من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allahu akbar. Allahumma irhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan. Kun ji dai alarama inda ya karanto mana aikin hajji gaba ɗaya, amma ga Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir hafizahullah, da 'yan tawagarsa. Za mu ji sako da zai gabatar. Allah ya taimaki malam.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi.
Wa alaikum assalam.
To ni jawabi na na ƙara yaban Allah ne da godiya gare shi, Allah mahaliccin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, tabaraka wa ta'ala, Allah shi yake bamu. Kuma duk abin da muke da buƙata na alherin duniya da alherin lahira, Allah muke roƙo ya bamu. Da wani abu kuma mai firgici da barazana na duniya da na lahira, Ubangijinmu muke roƙo ya mana gata, ya kare mu, ya tsare mu, ya sa komai za mu yi, mu yi shi cikin aminci daga Allah. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا واطو عنا بعده. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم إنا نسألك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. ونسألك اللهم أن تجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. Daga cikin laduba da alherai na aikin haji, idan alhaji ko hajiya za a tashi a bar gida da dangi da 'yan uwa zuwa ga wannan aiki mai albarka da alheri, akwai wannan addu'a da muka gabatar. Sa'ilin nan wanda yake da bashi ko ajiya ta wani a hannunsa ya mayar da ita ga wanda ya bashi bashin da wanda ya bashi ajiyar. Sa'ilin nan inda nasa ya bayyana ina bin wane ko wanci bashin kaza don ya biya shi ko ya yi alkawari ya zama an sani. Sa'ilin nan mutum ya nemi yafiya ga abokan rayuwa, uwa da uba da matan aure da mazajen da suke auren matan da haula da dangi.
Saboda zaman tare yana da wahala. Wani lokacin gajiyawa ta ɗan adam, kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Sai ka ɓata wa wani, ko ka sani ko baka sani ba, sai wani ya ɓata maka, ko ya sani ko bai sani ba. To duk abin da muka ɓata wa wani, mun sanin ko ba mu sani ba, kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, muna roƙon yafiya da gafara daga masu haƙoƙi gare mu. Mu ma tana yiwa wani ya ɓata mana, ya sanin ko bai sani ba, to mu ma muna yafiya gare shi da gare ta duka. Kuma muna addu'ar Allah ka sada mu da alherin duniya da alherin lahira. Allah ka sanya wannan aikin hajji da za mu yi shi ya zamanto ya kuɓuta daga dukkan laifuffuka, ba za mu yi ba. Do wajen ayyukan alheri ka karfafe mu, ka sa mu yi, ka karɓa, ka sa mu ci gajiyarsa tun daga duniya har lahira. Daga cikin manya-manyan abubuwa da muke roƙo Allah, addu'o'in da za mu yi wa kanmu da iyaye maza da mata, rayayyu da wanda suka gabata, na alherin duniya da lahira, Allah ka karɓa mana. Kuma addu'o'in da za mu yi ga karan kanmu da iyaye da 'yan uwa da mata na neman kariya da tsaro, Allah ka ba mu kariyar da tsaro daga duniya har lahira. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Ubangiji ka tsare mu cikin wato imaninmu da lafiyar jikinmu da gidajenmu da garuruwanmu da ƙananan hukumominmu da jihohinmu da ƙasarmu gaba ɗaya da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ubangiji ka kare mu daga dukkan abin ƙi, babba da ƙarami. Ubangiji, da abin da muke so, ka ba mu damuna mai albarka, ka buɗa mana, ka yalwata mana hanyoyi na cin halaliya. Allah ka raba mu daga lalaci. Allah ka hana mu bin son rai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Bayan haka kuma, wato na jan hankalin 'yan uwa kusa da nesa gaba ɗaya mu zamanto masu son juna, masu yafiya, kuma mu zama mun yadda mu yi gaskiya a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu, musamman jagororin al'umma. Kowa ya daure ya yi gaskiya, kar a sa son rai. Wanda ya yi gaskiya a zuci da baki da aiki ya zama ɗan gatan Allah, domin Allah baya barin nasa. Allah ka taimake mu mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, ka sa mu yi gaskiya, mu yi riƙon amana, mu so juna domin ka. Duk abin da za mu yi, Allah ka sa mu yi wanda kake so ka yarda da shi. Wannan jama'a da kuka zo ban kwana da ni, ina godiya da masu goyon bayan mu a tafiyar da dawowa, kusa suke ko nesa, ina yaba, ina godewa. Su ma abin da suke yi mana addu'a na alheri, Allah ya ba mu, Allah ya ba su. Allah yadda ya haɗa mana soyayyar nan tun daga duniya, sa ta ɗore mana har gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Wannan alheri Allah da ka ba mu na imani da addinin musulunci, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya, ka kare mu daga sharrin iblis da sharrin bin son zuciya. Wanda duk bai gane muhimmancin musulunci ba, Allah ka buɗe masa ƙofa ya tuba, mu gudu tare mu tsira tare. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, jawabi kuma shine ga babban alheri bayan irin namu na alhazai din, shine sallar idi ta babbar sallah, sallar lahiya. Mu daɗa jin tsoron Allah, mu yi ayyukan samun lada kamar azumin ranar Arfa, ko kuma tun daga ran 1 ga wata har zuwa 9 ga wata ɗin, mai azumin nafila don tattara ladan da za a auna mana ranar hisabi. Ranar sallah ba a azumi, kuma ana son da sassafe idan mutum ya tashi mai niyya zuwa masallaci, wanda Allah ya ba shi daman yanka lahiya wa mai iko, wanda yake da ikon yanka lahiya ɗin nan, namiji ne ko mace, a daure a yanka, alheri ne na duniya da na lahira. Sannan wanda ya yanka yana son ya ci naman gaba ɗaya, yana iya cinyewa shi da iyalansa, amma fa ya samu ladan lahiyan dan umarnin da Allah ya annabi ya bayyana ya bi. Sannan kuma karawa da karau, haske kan haske, Yana iya sadaukarwa gaba ɗaya bayar. To ba samu ba ne? Mutum ya yanka layyai, ya samu ladan yankawa, ya bayar duka, sannan sai sayi ragunansa da komai, wa'yansu kuma ya ƙara nanatawa kuma ya ci ya bayar. Don wanda ya san fa'ida da amfanin kyauta da sadaka ba zai wasa ba. Rowa ba kyau. A sayi lahiyar a yi, a saurari malama su gaya mana siffarta mu bi, sannan kuma mu kyautata wajen abinci, abin sha. Yanka nama a aikawa al'ummar musulmi ya halatta, ga gwaɓin lada. A yi abincin kuma mai yalwata, mai daɗi, in musulmin ya zo ya ci, wanda ba musulmin ba ma, wanda aka sarrafa aka yi girkin shi ma a bashi ya ci, duk ya yi. Yankawa ne a aika sadaka sadaka, to sai wanda ya yarda da musulunci shi ake ba, amma an riga an girka kowa za a iya bashi. Allah ka kai mu lafiya, ka dawo da mu lafiya, ka tsare wannan ƙasa mai albarka da alheri, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Allah ka tsare Maka da Madina. Allah ka taimaki Sarki Salman bin Abdulaziz, shugabanmu na Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu. Ubangiji, da shi da majalisarsa ta dattijai da ta dokokin da gwamnonin da majalisunsu na jihohin da na ƙananan hukumomin, Allah ka sa gaskiya da albarka da adalci ciki. Allah kakka bar shaiɗan ya cuce mu. Ubangiji, ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka kai mu lafiya, ka dawo da mu lafiya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Matasan nan da ka ba mu gurguzu, maza da mata, Allah ka taimake mu da tarbiyyar kanmu da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata. Ka sa mu yi idi lafiya. Duk abin da yake na laifi, Allah ka hana mu aikatawa. Allah ka sa mu rungumi juna, mu zauna lafiya da zaman lafiya da addu'o'in alheri. Allah ka ba mu damuna mai albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ka kai mu lafiya, ka dawo da mu lafiya, mu same ku lafiya, da mu da ku muna wa'yanda Allah ya wa jin kai da rahama. Fatiha.
A bankwana da Fadilatu Sheikh ya gabatar a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka. Kuma da yardar Allah, kamar yadda aka ji wannan bayani, a biyo mu a cikin wannan tashar, da yardar Allah za a dinga samun jawabai na malam daga ƙasa mai tsarki kaɗan kaɗan cikin yardar Allah. Allah ya taimake mu, ya ba wa malam nasara da tawagarsa da musulman duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A biyo mu cikin wannan abubuwa.
Mai babban kai ne ko mai ƙaramin kai?
Allah ya tsare mana. Allah ya tsare.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ƙara lafiya.
Allah ya tsare.
Allah lafiya. Allah ya tsare muku hanya.
Bari in ajiye shi.